تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Haula Ma'idatul Qur'an, wanda shiri ne da muke kewaya abubuwan da wannan Alƙur'ani ya ƙunsa, muke ciro waɗansu fa'idoji wanda za su amfane mu a cikin rayuwarmu ta duniya da ta lahira daga cikin wannan Alƙur'ani, wanda littafi ne da ya ƙunsi shiriya ta ɗan adam baki ɗaya. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muke karantawa daga cikin wannan littafi. ‘Ya'yan uwana masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tasha ta Afirka ɓangaren Hausa, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shahrul Qur'an, shahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'inmu, ya karɓa mana ibadunmu. Allah ya ƙara kusantar da mu zuwa gare shi. Idan ba a manta ba ‘yan uwana masu kallon mu a wannan tasha, mun tsaya a shirin da ya gabata a ƙarshen suratul Ma'arij, wanda yau insha Allahu za mu tashi a farkon suratu Nuh alaihi salam. Suratu Nuh ita ce sura ta 71 a jerin surori na Alƙur'ani idan muka faro ƙirge daga sama. Wannan sura tana da ayoyi guda 28. Sannan kuma sura ce Makkiya, wato an saukar da ita kafin hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Suratu Nuh an ambace ta da wannan suna saboda ta yi magana ne akan da'awar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kuma idan muka duba surorin Alƙur'ani, za mu ga akwai surorin da aka ambata da sunayen waɗansu annabawa, kamar annabi Hud, Da annabi Nuh da annabi Ibrahim. To wannan sura ita ma an ambace ta da sunan wani annabi manzo daga cikin manzannin Allah, wanda shine Nuh alaihi salatu wassalam, wanda shine farkon manzanni da Allah Maɗaukakin sarki ya fara turowa a bayan ƙasa. Shine farkon manzanni, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Idan mai sauraro zai kula, zai ga a cikin Alƙur'ani banda wannan sura akwai inda aka kawo kissa annabi Nuhu, kamar suratul Araf. Allah ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Kamar suratu Hud, anan ma Allah maɗaukakin sarki ya kawo sunan annabi Nuh, ya kawo kissar shi da waɗansu surorin daban. To shin ambatansa a waɗannan surori bai wadatar da mu ba, har sai an zo kuma an ƙara ambatansa a wannan sura? To wannan ba komai yake nuna mana ba sai falalar da ɗaukaka ta wannan annabi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A can an ambace shi tare da jama'a, to yanzu ba za a zo a ware mai surar shi kaɗai. Surar tun daga farkonta har ƙarshenta bayani take akan annabi Nuhu, ya yi fara da'awarsa, ya yi kira mutanensa, me ya ce musu. Haka shauran annabawa da aka keɓance su da sura su kutum su kaɗai aka yi bayani a kansu, ba komai yake nunawa ba sai falala ta waɗannan annabawa. Wanda annabi Nuhu yana daga cikin annabawa da manzanni masu daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suna daga cikin ulul azm, kamar yadda waɗansu malamai suke faɗa, wanda shugabansu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma an ware mai surarsa shi kaɗai, suratu Muhammad. Suratu Nuh alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa cewa wannan surar gaba ɗaya ta yi bayani ne kan da'awar annabi Nuhu, ya yi kira mutanensa. To wannan sura idan mutumin da yake kira ga Allah subhanahu wa ta'ala ya lura, zai fa'idantu da fa'idoji da yawa a cikinta. Saboda daman ƙissa da ake hakaitowa a cikin Alƙur'ani don ta zama izina da abin koyi a wurinmu, shi yasa ake ambatanta. A nan za mu fa'idantu ya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya da mutanensa, ya ya kira su, irin wahalar da ya sha, duk za mu gani a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon fassara wannan sura daidai, kuma ya ba mu iko ya datar da mu da yin aiki da abin da wannan sura za ta faɗa mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan, haƙiƙa mu mun aiko annabi Nuhu. Arsalna Nuhan, mun aiko annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa mutanensa. Inna nunun ce ta girmamawa, ana ce mata nunul azama, da take nuna girma da ɗaukaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mu ne haƙiƙa muka aiko annabi Nuh Alaihi salatu wassalam. Ila qaumihi, zuwa mutanensa. Wannan lafazi na qaum, malamai suna cewa ismu jam' ne, wato suna ne na jam'i. La wahida lahu min lafzihi, a dai lafazinsa ba shi da wato abu guda ɗaya, ba shi da mufradi. Ana kwatanta shi kamar da nafar ko rahat ko ma'ashar. Dukkan wannan kalmomi in aka ambace su ana nufin tarin jama'a, amma ba su da wani lafazi ƙura ɗaya na mufrad da ake mai da su zuwa gare shi. Kuma malamai dai suna cewa lafazin qaum, idan aka ce qaum, mafi yawanci ana amfani da shi ne a ɓangaren mata banda maza, a ɓangaren maza banda mata. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Hujurat yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kaga da a nan wannan ayar da a ce lafazin qaum da aka yi amfani da shi ya wadaci har mata, da Allah maɗaukin sarki bai ce wala nisa'un min nisa'in ba. Da mun wadata la yaskhar qaumun min qaumin, sai mu ce yashmalu rijala wan nisa. To amma saboda a nuna ma cewa qaum idan aka ambace shi maza kawai ake nufi, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wala nisa'un min nisa'in. Suna kafa hujja da baitin waƙa wanda Zuhair ibn Abi Salma al-Muzani yake faɗa, yake cewa ma adri wa sawfa ikhalu adri a qaumun alu hisnin am nisa'u. Kaga lafazin qaum sai amfani da shi a mazaje, a qaumun alu hisnin, sannan kuma nisa'un sai aka ware su daban. Amma wani lokaci za a yi amfani da qaum kamar a wannan aya kenan har mata su shiga, saboda rinjayar da lafazi na mata na maza akan mata. A taƙaice Allah maɗaukin sarki ya ce inna arsalna nuhan, haƙiƙa mu mun aiko annabi Nuhu da manzanci da aiki. Me aka aiko shi da shi? An anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka. Annazaratu in ana magana akan gargaɗi shine a faɗakar tare da tsoratarwa, shine al'inzar. Saboda mutane ne da suka canja daga asalin fitrar da Allah ya halicce su da ita ta tauhidi. Shi yasa akwai wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas da take cewa tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu akwai asharatu qurun, karni guda 10, duk sun kasance akan gaskiya. Da mutane suka fanɗare sai Allah maɗaukin sarki ya turo manzanni. Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya, wato ala millatin wahida, a bisa addini guda ɗaya. To a nan akwai wani abu da malamai na tafsiri suke kaddarawa, fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Saɓani shine wani ya bauta wa Allah, wani kuma ya ce ba zai bauta wa Allah ba. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu gargaɗi sannan kuma suna masu bishara. Shi yasa dalili na aiko manzanni shine shirka da ta faru a cikin banu Adama. To Allah ya aiko shi ya ce an anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka akan cewa su daina shirka, su bauta wa Allah shi kaɗai, saboda shi kaɗai ake bautawa, ba a haɗa wani da shi a cikin bauta. Wannan kuma idan muka ga, muka duba, muka hanga, za mu ga da'awa ce, kira ne na annabawan Allah gaba ɗaya. Dukkansu sun taru akan wannan asali, saboda sun san ibadun al'ummarsu gaba ɗaya ba za su karɓi a wurin Allah ba In dai ba su tabbatar da kalima ta tauhidi ba. Shi yasa kowa daga cikinsu, dukkan manzannin nan da annabawan nan, duk wanda zai zo abin da yake cewa mutanensa, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ku bauta wa Allah, ku bauta wa Allah. Wannan shine gargaɗin. Ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ma lakum min ilahin ghairu. Dukkansu abin da suke cewa al'ummunsu kenan. Amma annabi Nuhu abin da ya faɗa kenan, Annabi Salihu abin da ya faɗa kenan, annabi Hudu abin da ya faɗa kenan, dukkan annabawan Allah abin da suke kira akai kenan. Wanda wannan ya kamata mu ɗauki koyi daga koyarwarsu. Ya kai mai kira zuwa ga Allah, da me za ka fara? Farkon abin da za ka fara da shi shine kaɗaita Allah shi kaɗai. Wannan shine farkon abin da ake fara kira zuwa gare shi. A jawo hankalin mutane su bauta wa Allah shi kaɗai, kada su haɗa wani da shi a cikin bauta. Allah ya ce, was'al man arsalna qablaka min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Haka aka ce manzon Allah, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin ka, shin sun sanya wa Allah Maɗaukakin sarki wani abokin tarayya wurin bauta? Allah ya ce, shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Mai Allah ya ce wa innan annaba, an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi. Ku tsaida addini. Tsaida addini shine kiran mutane zuwa bautar Allah shi kadai, ba wanda ake bautawa tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk ayoyi da suka yi magana kan kiran annabawa a cikin Alƙur'ani, za ka ga annabi farkon abin da yake fara mutanensa shine tauhidi. To ya kai mai kira zuwa ga Allah, wannan kalma ya kamata ka riƙe. Kai ma duk lokacin da za ka kira wani, ka fara mai da asali, dan shine asali. Duk aikin da za a ɗora ba akan tauhidi ba, wannan aiki rusasshe ne. La yanfa'u sahibahu, ba zai amfani mai aikata shi ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika Mu'az ya zuwa garin Yaman saboda yin da'awa, me ya ce mai? Sai ce, falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah. Yace farkon abin da zaka fara kira akai shine kai kira zuwa shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Saboda duk wata ibada, azumin nan da muke yi a wannan wata mai albarka, wannan sallolin da muke na tarawihi, zakka da muke bayarwa a cikin wannan wata, duk wani abu, umara da muke tafiya, in dai ba a gina ta akan tauhidi ba, akan kaɗaita Allah, to wannan ayyuka gaba ɗaya rusasshe ne. Ayyukan nan gaba ɗaya rusassu ne. Dole tauhidi shine asali. Allah Maɗaukakin sarki ya azarta mu da tsayawa da dagewa akan riko da kalmar shahada, kalmatul haqq, da'awatul haqq, da kuma tabbatar da ita da aiki da ita. Min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun kafin azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Saboda idan aka zo aka yi wa'azi, aka yi nasiha, aka ba da uzuri, aka ba da uzuri, aka ƙi karɓa, to me ya rage? Ba abin da ya rage sai azaba kuma mai raɗaɗi. Saboda idan mutum bai ji bari ba, kamar yadda muke cewa da Hausa, to ya ji woho. Annabi Nuhu ya ce musu, qala ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku mutane na. Kaga wannan hanya ce ya biyo musu, ya jingina shi su zuwa kan shi, bai kyamace su ba. To haka kai ma ake so mai kira, duk lokacin da ka zo wurin al'ummarka ka ce ya ku al'ummata, ya ku ‘yan uwana, ya ku mutane na, wannan zai sa mutane su karɓe ka, ‘yan uwan naka su karɓe ka. To annabi Nuhu ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, Haƙiƙa ne mai gargaɗi ne gare ku mabayyani, ina muku bayanin komai, mai gargaɗi ne ya zo muku. Qala ya qaumi i'budu Allah, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, haƙiƙa ni mai gargaɗi ne gare ku, wanda wannan gargaɗin gargaɗi ne da yake a bayyane, komai a bayyane yake, na bayyana muku shi, na tsoratar da ku daga azabar Allah, na gaya muku cewa idan kuka ƙi bin umarnin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai aiko muku da azaba. An i'budullaha wattaquhu wa ati'un. Ku bauta wa Allah sannan kuma ku ji tsoron shi. An i'budullaha wattaquhu wa ati'un. Ku bauta wa Allah sannan ku ji tsoron Allah, ni kuma ku yi min biyayya. A wannan ayoyi akwai fa'ida da za mu fa'idanta da su, musamman idan muka ga yadda annabi Nuhu yake cewa mutanensa ya qaumi, ya ku mutane na, yana nasabta su zuwa gare shi, yana tausaya musu, yana son da kwaɗayin su biyo wannan hanya ta shirya. Shi yasa ya ce ya qaumi, bai musu lafazi mummuna ba, bai tayar musu da hankali ba, bai zage su ba, bai ci mutuncinsu ba, saboda wannan kiran idan ba su karɓe shi ba zai damu. To shi yasa kaga irin yanayin yadda ma yake musu magana mai taushi, ya ce ya ku mutane na. To ya kamata ya kai ɗan uwa da kake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, lafuzzanka su kasance masu taushi, kada ka tsananta wa jama'a magana, kada ka ci mutuncin mutane. Saboda me? Saboda kai mai kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma so kake a karɓi kiranka. Yaghfir lakum min dhunubikum. Annabi Nuhu ya ci gaba da ce musu, haƙiƙa idan kuka yi haka Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma zai jinkirta ku izuwa wani lokaci, izuwa wani ajali wanda yake abin ambato. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da yu'akhirukum ila ajalin musamma shine zai ƙara muku wasu shekaru akan wannan hanya ta alkhairi da kuke, idan dai kuka nemi gafarar Allah kuma kuka yi imani da Allah. Inna ajalallahi, haƙiƙa ajali na Allah subhanahu wa ta'ala da yau komai, idza ja'a, idan ya zo, la yu'akhkharu, ba za wanda ya isa ya jinkirta shi. Law kuntum ta'lamun, da a ce kun san haƙiƙanin gaskiya, da a ce kun san hakan. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, haƙiƙa na kira al'ummata laylan wa nahara, dare da yini, ko da yaushe, ba inda ban kutsa ba, in shiga nan in shiga can. Amma falam yazidhum du'a'i illa firara, wannan kiran da nake yi, wannan saƙon da nake gaya musu, ba abin da ya ƙara musu illa firara, sai gudu. Guduwa suke su banni, zan shiga nan in shiga can, amma duk da haka su gudu su karɓar da'awata. Wa inni, annabi Nuhu ya ce dai haka nan dai ni, kullama da'autuhum, duk lokacin da na kira su, litaghfira lahum, dan ka gafarta musu zunubansu, dan ka ji kansu, dan ka karɓe su, ja'alu asabi'ahum, sai su sanya ‘yan yatsunsu fi azanihim, a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, Su ɗauki tufafi su rufe kawunansu. Wa asarru, su ci gaba da tsayawa, su ci gaba da dagewa akan wannan kafirci. Wastakbaru istikbara, sannan su rinka girman kai, suna fasa kai, suna ganin su wata tsiya ce, suna ganin su wasu ne, su ki karɓar da'awata. Annabi Nuhu yana ta kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce thumma inni da'awtuhum jihara, har a bayyane na kira su, na zo cikin jama'a, na tara jama'a, na ce ga shiga da'awa, kira na Allah, a zo abota wa Allah shi kadai, amma ba su yadda ba. Thumma inni a'lantu lahum, na sake bayyana, na sake yin shela, a'lant, na sake yin shela, wa asrartu lahum, wanda ya kamata in je in kira su a ɓoye, duk na yi wannan da'awar, amma ba ta fa'ida ba, sun ƙi karɓa. Faƙultu astaghfiru rabbakum, har na ce musu ku yi me? Ku nemi gafara zuwa Ubangijinku, ku roki Allah ya muku gafara. Innahu kana ghaffara, lallai shi mai gafarta zunubi ne. Yursilis sama alaikum midrara, zai aiko muku da ruwan sama mai yawan gaske. To lokacin wannan shiri namu ya zo, a nan za mu tsaya insha Allahu. A shiri na gaba za mu fara daga kan aya ta 10 mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. ‘Yan uwana masu kallon wannan tasha, sai kuma shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.